Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan hukunci na uku, wanda kuma shine hukunci na ƙarshe daga cikin hukunce-hukuncen mimu sakina. Hukuncin kuwa shine izharul mimu sakina, ko kuma ka ce izharu shafawiyya. Inda na yi bayanin cewa ana izharin ta ita mimu sakina idan ta haɗu da kowane harafi daga cikin haruffan hija'iyya, in bancin da mimun da ba'un. Daga nan kuma sai muka buga misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan a darasinmu na gaba kamar yadda za mu gani a rubuce. Hukumu lami al, ma'ana hukunci na lamu al, ko ka ce mata lami al ko kuma ka ce lamul ma'rifa. Za mu ga ko hukunci nawa gare ta, kuma sai mu ɗauki guda daga ciki mu yi bayani. Lilami al halatani. Lami al ko lamul ma'rifa tana da halaye guda biyu, ko kuma ka ce hukunci guda biyu. Na farko al-izharu, akwai izhari, ma'ana inda za a bayyanar da ita. Na biyu wal idghamu, da idgami, ma'ana inda za a shigar da ita. So za mu ɗauki na farkon sai mu yi bayanin shi, shine izharinta. To zaharu lami al, ma'ana ana izharin lami al, bayyanar da ita kenan. Inda ittisaliha bi ahadi al-ahruf al-atiya, idan ta sadu da ɗaya daga cikin waɗannan haruffan da ke tafi, ma'ana ta zo sai next to ita ko bayanta a ɗaya daga cikin waɗannan haruffan da za a faɗi su zo. Al-majmu'ati fi hadhihi al-kalimati, abin tarawa a cikin waɗannan kalmomi. Idbi hajjaka wa khaf aqimahu. Waɗannan haruffa nan guda 14 ne, su ne haruffan da idan suka biyo bayan abin nan lami al ko lamul ma'rifa za a yi a izharinta. Wa tusamma al-alifu wal lamu al-qamariyya, ana ce musu su waɗannan alif da lamun na lamul qamariyya. Li zuhuriha fi qawlika al-qamaru, saboda bayyana ita wannan lamun cikin faɗar da kace al-qamaru, daga can al-qamaru ɗin wannan lamun ɗin can ta samu asali, ma'ana can ta samu sunanta. A al'amthila, misalai, al-insanu, nan kun ga mun samu al da lam ɗin, kun ga lamun ɗin ga ita muke da interest a kanta. Sai nan mun samu mi alif, kuma kun ga shine na farko, sai mu ce al-insanu, ma'ana mu bayyana da ita kowa ya ji. Ba za mu ce misali a insanu ba, ai idgami, kun ga ba zai yi ba. Sai misali na gaba, albasiru, mun samu ba'un ta zo next to wannan lamul kamari, sai mu karanta albasiru. Misali na gaba, a al-ghafuru, nan mun samu alif da lam kuma ga me, ga ghainun ta biyu baya. Yanzu idan muka duba nan, gainun ita ce harafi na uku daga cikin wannan baiti da aka bamu, sai mu karanta mi al-ghafuru. Sai misali na gaba, idan muka ce alhajju, mun samu ha'un ta biyu bayan alif da lam, ko kuma mu ce lamun qamariyya, sai mu karanta alhajji. Misali na gaba, akwai mun samu alif da lam nan, mun samu kuma mi a jimun, kuma jimun shine mi harafi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na biyar, sai mu ce mi al jalalu. Sai misali na gaba da sauran haruffa, al kitabu, al wasiyya ko kuma al wasiyyatu. Misali na gaba, al khaliqu. Misali na gaba, al fattahu. Sai misali na gaba, al alimu. Sai misali na gaba, al qawiyyu. Sai misali na gaba, al yawmu. Sai misali na gaba, al maliku. Sai misali na ƙarshe shine mi al huda. Kun gani Nan duka mun yi izharin ita lamul al ko lamul ma'arifa saboda mi ta zo tare da ɗaya daga cikin waɗannan haruffa guda 14. A taƙaice abin da nake so a fahimta nan shine lamul ma'arifa ko kuma lamin al ana izharin ta ne idan ta zo tare da ɗaya daga cikin waɗannan haruffa guda 14 waɗanda an ka tara a cikin faɗarka ibige hajjaka wa khaf aqimahu. Wannan shine insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.